Yanzu misali a nan wajen hadisi, manzo Allah ta yi cikin gaggawa, ya ji duk abin da yake gidansa ya fito da shi, ya rabar da shi. Ya ce saboda ba na so, ina kin a ce kuɗi ya kwana ko mata a gidana, kuma ya umarci da aka raba. Yau dubbin sunan ka ba za a iya wannan ba, so kake ma kuɗin ya kwana a gidanka. In kuɗin bai kwana a gidanka ba, lokacin kuma za ka shiga tashin hankali ma. Yanzu aka ce ka kwana ɗaya ba kuɗi a gidanka, musamman ga iyali, ayan shiga tashin hankali. To kuma gashi nan sunnar annabi ce a cikin Sahih Bukhari, manzo Allah ya faɗa ya tayi cikin gaggawa, ya je ya ɗauko abin da yake gidansa ya rabar, saboda yana kyamar kar ya kwana a gidansa. To amma alhamdulillah mun ga waɗanda suke da irin wannan martaba, ko mun gansu a cikin shugabanninmu, wanda kuɗin zai zo zai ɗauko zai rabar, zai ce yanzu na huta, ba na so kuɗi ya kwana a gidana. Mun gan shi gurin shi Aliyu Harazimi, ko ba haka ba? Duk wanda ya tada shi ne za a kawo kuɗin, za a kawo kuɗin, zai ce a fita da shi. Duk wannan man to shi sa wata sunna kai kanka ta fi ƙarfinka. Yanzu wanda yake bin gurin wannan sunna za ka haɗa kanka da shi, kai kake bin sunnar gemu ko sunnar asuwaki ko wani abu, ai kai ka san ya fi ƙarfinka. Shi irin wannan sunnanin manya-manyan azuwa'imin yake bi, bai da kuɗi ya kwana a gidansa ba. Wanda hadda zai mutu ai ya gaya mana, ya ce Allah ya sawaƙe in mutu in ban miliyan 1, Allah ya sawaƙe in mutu in bar mota, Allah ya sawaƙe in mutu in bar wani gida. Kuma haka akan da ya kusan rasuwan yana da gidajen, ni na sani ina da gidajen, ya dinga rabarwa, ni aka dinga ba dinga rarrabar da su, in ba wannan, in ba wannan, in kayo wannan, in kayo wannan, ni ɗin nan kuma suka kare kaf. Mota kuma tana nan ta wajen miliyan 6, da kuma ya ce a ce fanar da ita, a zo a raba al'umma kuɗin, aka ce fanar da ita, har da ni aka siyar. Kuma ya zo na haka ba a fi shekara 1 zuwa 2 kuma ya koma zuwa ga Allah ba komai. To kai ka san wannan mai bin wannan sunnar, kai ka san ya fi ƙarfinka, da kai da shi ba za ku zama ɗaya ba. A ko mu ba za mu iya wannan sunnar ba. A ka sani ka so kake Allah ka ma ɗan liɗifi ka zauna ka ɗan samu ɗan abinci fa ne ko kuma aka mutu ɗin babu komai. In banda nawa ne? 63,000 su ma manta su aka yi na jauhara ne aka manta cikin littafi, nan 1,000, nan 5,000, nan 10,000 an manta da su. Amma kuɗi to ga kuma ita ma bashi aka biya da ita. Yawwa, to kaga to haka ne, shi sa wata sunna ta fi ƙarfinka. Yawwa, ba shugaba ba, wani ma daga cikin al'umma annabi da kai da shi ba za ku zama ɗaya ba, balantana annabi wanda ana tan manzan Allah kuma ba a zancen kowa kuma sallallahu alaihi wasallam.